Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 86. Bayan kwana 2 aka kai laifi duka gidajen uku na gani na faɗa akwai akwati 22, kowanne su sake da abin duniya. Sarƙar gwal biyar biyar haɗe da zobarsu da awarwaro. Kafin ka ce me an fara bazawa a social media. Ɗan Hafsu zai sake aurar da yara uku maza. Tun kafin abin ya zo mutane suka fara tsuma akwai gagarumin shagali. An fara shagali ta kowane ɓangare, an shiga bizi. Musamman gidajen amare, kowa yana iya ƙoƙarinsa. Gyara kawai suke sha amare. Shukura ma anti ba ta tsaya a baya ba, musamman wajen yi mata maganin sanyi. Aisha ma dai ba a magana, jinin shuwa ya haɗu da gyara. Abin ba a magana, fatar ta ta fito, masha Allah, ta yi kyau. Gabaki ɗaya angwayen sun duro ƙasar tun ana sauran sati guda. Nura waya suke tsare-tsaren yadda nuna za ta kasance. Don lokacin da ya sha ma ya zo, maganar su dai akan yadda shirin dinan zai kasance. Yau aka fara hidimar biki, su mummy suka haɗa gagarumin Mother's Day da ya haɗa manya-manyan mata har da matan gwamna, don momi ba dai mu'amala da manya da manya ba. Amaran sun yi kyau cikin shiga iri ɗaya. Iyayen ma sun yi anko shigar baƙaƙen material, sun sha makeup ɗinsu. An ci an sha an yi walwala tare da hotuna da bidiyos kala-kala. Kowa koma gida sai son barka. Su ma ɓangaren sa Aisha Mother's Day suka yi, su ma ya haɗa. Ami ma ta yi bajinta. A cewar ta bikin yarta na farko dole ne dangin baban Aisha ma sun yi ƙoƙari. Dukansu sun zo sun yi mata abin arziki, komai ya tafi yadda ake so. Abba ma ya yi wa Ami kara, komai da yi wa Fadila yarsa haka yi wa Aisha, don Aishan ya ƙara kuɗi sosai a kayan ɗakin. Washe gari ta kama ɗaurin aure kamar yadda suka yi haɗin kai haka nan ma suka haɗe kansu. Ranar Juma'a aka ɗaura aure. Kowane ango tare da amaryansu. Auren da 'yan jaridu, gidajen talabijin duk suka cika wajen ana ɗauka. Gabaki ɗaya suna ɗaki a ciki. Ƙawayensu har da na sakandare. Da an zo. Bisa mamakinta sai ta ga Jamila har da ɗanta, ashe ita ma ta yi aure ta haihu. Ta keɓance da Iman ta dinga ba ta haƙuri game da abin da ta yi mata. Ta tabbatar mata da wallah ta jima da goge bidiyon. Allah ya taimake ta ta yi aure har ta haihu. Nan suka yafi juna. Lokacin da labarin ɗaurin auren ya je mata, jikinta ya sanyi, sai ga Iman tun daga lokacin ta soma kuka, ƙawayenta suka dinga mata tsiya. Wai sun ga kukan Iman. Wasu har mata bidiyo. Yau sai ta samu ta dinga lallashin ta, ita ba ta yi kuka ba saboda ta san suna tare waje ɗaya. Kukan me za ta yi in ba na farin ciki ba? Yau ba ta samu ta leƙa gidansu ba saboda Iman ta hana ta zuwa ko ina. Sun sha hoto ba kaɗan ba. Lokacin da angwaye suka dawo daga ɗaurin aure, dama anti Z ta bar wa du'a. Ƙawayen Iman gardama suka dinga yi, ba su yarda ba Nur ta haihu saboda uban gayan da ta kamar ka sace ka ruga. Ta ji haɗaɗɗen ƙunshi ga kitso na gani na faɗa. Wajen ƙarfe 5 na yamma aka so haramar tafiya da amaran saboda dina da za a yi. Ganin Iman ta soma kuka ya sa Nur zamewa. Isham ya wuce da ita gidan anti don tun ɗazu yake kiranta, yana son ganin ta. A mota suka zuba soyayya su, kafin ta sauka ce ta shirya nan da minti 30 zai zo ya ɗauke ta. Kar ta bi motar amarya, ta ce mushi to. Ta samu ya bar ta ta shige ciki. Gidan ya cika makil ba masa katsinke. Tun daga lokacin take jiyo kukan Shukura, dalilin da ya sa kai tsaye ta shige ciki. Ta samu Shukura cikin an tana kuka. Ta rungume anti, ita ma idan ta yayi jajir alamun kuka ta sha. Nan jikin Nur ya sanyi, ta karasa ta zauna gefen ta ce, "Anti, ba ta bar kukan ba?" Anti tana hawaye ta ce i. Ta kalli sa ta Sadiya da dangin daɗi da suka zo ɗaukar ta. Ta ce, "Ku tafi kawai da ita. Shukur, Allah ya ba da sa'a zama, ya ba ku zaman lafiya. Na yafe miki duniya da lahira." Ita ma antin kuma sai kuka.
Nusar ta hawaye, lalle uwa rahama ce. Shaƙuwar Shukura da anti ba wasa ba, ina ma ita ce ta shaƙu da antin haka. Za su rabu cikin so da ƙauna. Abin da ya sanya ta zubar da hawaye sosai kenan. A zuciyar ta ce, Allah ya isa tsakanina da ke momi, kin cuce ni. Suka kama Shukura za su fita, ta riƙe anti gam tana kuka. Ita ba za ta ba, ta fasa auren. Anti sai ta ce ta shige banɗaki yayin da aka wuce da Shukura tana ihun kuka. Numa ta yi yayin da duk aka tafi da amaran gidajensu. Har Iman an biya an tafi da ita, ita ma ta sha kuka musamman da za su rabu da daɗi. Iyayenta duka sun yafe mata, suka bi ta da addu'ar nasara. Nuna gefen anti tana ɗan latsa minti 20 da tafiyar ta kalle ta, ta kama hannunta ta ce mu je. Suka shiga ɗakin Shukura, ba kowa lokacin da an tafi rakiya amarya. Ta zama da ita bakin gado ta so mai mata nasiya mai shiga ciki akan komawa da za ta yi, musamman akan girki, kula da kuma biyayya da haƙuri. Sosai ta dinga mata nasiya sai da ta yi hawaye. Kafin ta ce Allah ya miki albarka ya ba ku zaman lafiya. Duk wata fitina da ke cikin auren ku ya kauda, sa wata rana kamar haka a auren du'a ne. Muka je ki ta haƙuri. Kina yi wa mijinki biyayya, sannan ga Shukura na amana a wajen ku. Ku kula da ita da kyau, na san kuma za ku iya. Allah ya muku albarka ga baki ɗaya, ba da zaman lafiya. Nuna hawaye ta ce amin anti, don Allah ki yafe min. Ta goge mata hawayen ta ce na yafe miki duniya da lahira Hafsa. A yanzu kika mutu ba ki da haƙi a kaina, na yafe miki. Na gode, Allah ya bar mana ke uwa ta gari. Ta murmushi ta ce ni ma kullum addu'a nake, Allah ya muku albarka. Sannan ki dinga amfani da duk bayani da na yi miki game da magungunan nan. Sai ƙasa ta kanta ta ce insha Allah. Ta ce Sham ɗin bai zo ba? Ya yi min tas yana ƙofar gida. To ki je ku tafi, karki ɓata musu lokaci, kin ga ke ba wani kai ki za a yi ba. Ke za ki kai kanki. Ki ƙara lallashin Shukura kin ji? Nur ta shiru, an ta ce ko kina buƙatar wani abu? Ta girgiza kai ta ce to tashi ki bi shi da sun wuce tare da zi. Anti ta kama hannunta bayan ta ba da su Sharif sun tafar mata da 'yan kayan da ba a rasa ba. Har bakin mota ta raka ta suka gaisa da Hisham suka yi sallama. Hisham ya sauke ajiyar zuciya lokacin da ta shiga mota ya ce alhamdulillah. Daɗi na da gobe dai saurin zuwa matata uwar 'ya'yana. Duk wace gwacen da kike yau dai ga ni gaki. Na ya dinga mata kalamai masu matuƙar sanyaya zuciya, ita kuma murmushi kawai take. Lokacin da suka yi saran so magarba, Nur karewa estate ɗin kallo tai. Tun kafin ta shiga ba ƙaramin haɗuwa yi ba. Shi kan shi ɗin abun kallo ne. Kafin su shiga farfajiyar shuke-shuken fulawoyi ne masu matuƙar ɗaukan hankalin, sai kuma a shiga gate na biyu. Aljannar duniya kenan, gidaje na alfarma kowannensu biyar daga ciki ɗauke da bene hawa biyu na alfarma, sauran biyar ɗin kuma flat ne. Wajen da ya haɗu iya haɗuwa. Kai gaskiya gidan ya haɗu don kono sai da ta yi santi. Ɓangare uku da ta gani duk da motoci. Ƙofa da mutane. Ƙofar da gani da mutane ya sa ta gane su ne na amaran, ba ta gama santin bai sha mai fakin. A gaban faɗinsu, wa'aniyar su fara shiga cikin. Sanin ta san shi da jan magana, yanzu idan suka shiga sai ya ƙi barin ta ta fito. Hakan ne ya sa ta fitowa ruga da gudu ta juya tare da yi masa gwalo ya murmushi yana ƙarin jin ninkin soyayyarta. Kai tsaye da ta hangi dangin Sami ta nufa can ta fara nufa, masha Allah. Gidan Aisha ya haɗu, mutane sai shiga suke ɓangare-ɓangare suna kallon gidan. Da Hibba suka haɗu ta rugo tana rungume ta tana murna ganin ta, ta ce haba antinmu. Ta ce muna ta fasa ido mu ga kanwa ango amma ba labari. Nur ce sai murmushi ta ce wallahi na so zuwa, Allah bai yi ba. Kai sanda Aisha ta ce idan ta jajir ta jingina da gado ta lumshe ido.
Ƙawayen suna ta mata tsiya. Barka da amaryanmu, Allah ya bada zaman lafiya. Bikin Aisha a sanyaye ta ce mumun da sai yanzu za ta yi magana shigowar Hassan da abokansa sai baza babbar riga suke suna dariya. Yau ce ta sa dariya tana ganin ta ce ango ango, ya ce ni ba abin da zaki ce min auta. Aisha ce ta maza ta rufe fuska. Maryam ta ce mu dai angon nan ka hana mu sakar, ka fiye mana zariya fi sabilillahi. Ai ka bari a kawo ko dai an fasa zuwa dinan ne. Yana dariya ce da an fasa ma ni ai da an taimake ni. To shikenan ko ba zan zo ga amaryata ba? Eh. Yanzu fa matata take. Duk kun cika mutane ɗaki, to ku fita, magana nake sanyi da matata. Bakin Maryam sai ya mutu, ƙawayen su suka dinga dariya. Nan sai ta samu ta fita tana dariya. Daman yaya Hassan da rawar kai. Ai ya ma yi da bai kore su ba, amma ana hanya. Dan idan nan gaba ba su kiyaye shi ba, abin da zai hana su korar su. Bangaren Iman ta wuce da aka nuna mata, wato kayan sa har ya fi na Aisha kyau, duk da ita ma na Aishan ƙarshe ne. Ba ƙaramin kyau suka yi ba. Iman na ganin ta tara ita ta ce kin kyauta. Tuba nake amaryar mu, makara ne fa. Ni ba abin da zaki ce min. Awa nawa yanzu dan Allah? Ta ce Allah zuwa na kenan ba jimawa. Ta kalli wata kawar Iman ta ce mai makeup ta zo kuwa? Ta ce a'a, amma an kira ta ta ce tana hanya. Tunda Iman da Shukura kawai za ta yi wa. Ita ɗayar an ce wata suka kira, ta ce oke, to idan ta zo sai ta je can ɗin. Saboda tana fita ɓangaren Shukura. Yawanci duk nayin yan uwansu ta ci karo da su sa'an ta tafiya suna ta turare falon. Bedroom ta shige nan tarar da Shukura kwance sai ƙawayensu. Du'a tana hannun Antizi. Tana ganin ta hau miƙa hannu. Ni da kika bar ni da aiki, yarinya ta makale min ta ƙi yarda da kowa. Ko tana dariya ta ce kun yi bayin tara ai Antizi. Dama haka take da na ce in ta nace wa mutum ɗaya ba ta yarda da kowa. Ta murmushi ta zama ta zauna gefen Shigo ta ce amarya ba ta laifi. Na Allah karki zolaye ta ta kuma rikice mana. Mun samu da ƙyar ta bar kukan nan. Kanta ke ciwo har da ma zazzaɓi ya so rufe ta, amma ta ƙi ta daina kukan nan sai da ƙyar. Jikinta ta taɓa ta da ɗan zafi kan ta ce ai dama kukan nan da ta dinga yi dole ya zuba mata zazzaɓi. Dole ta yi rashin lafiya ga an soma haramar tafiya dinner. Antiri ta ce in ban da aka an shirya dinner ɗin na ai da barin ta aka yi ta huta. Mai ta ce a anti, tun da sai 10 za a tafi yanzu kuma duka 7:30 sai a bar ta, ita ce ƙarshen shiryawa. Zuwa 9 haka sai a tada ta, sannan jikin ya ɗan yi sauƙi. Wata ƙaura ta ce ni ma haka na ce mu bar ta ta huta. Ta kalli su da ta ce ku tafi falo don Allah kar ku tashe ta. Nuce ta ce ku taho mu je gida sai mu shirya a can. Suka ɗauko kayan su duka suka tafi ɓangaren mai komai iri ɗaya da Iman. Ta ji daɗi an gyara mata gidan tsaf, ta leƙa kicin duk kayanta na wancan gidan da take so sai da aka kawo mata, har akwatunan ta da kayan sakawarta. Komai nata na buƙata an kawo mata. An jefa mata bedroom. Nan suka wuce suka yi wanka, ta ɗauki da ta wuce da ita domin ta fara shirya ta. Ta kowane ɓangare dai kowa ya fara shirin tafiya dinner, shirye-shirye suke yi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.